Darajar su su biyu a ilimi da martaba ba ta kai darajar Ibnu Mas'ud ba, Allah ya kara masa yadda. Amma da gaskiya ta bayyana bakinsu, so ya ɗauka. Ka duba tun da muka fara bayyana sabubban ikhtilaf a tsakanin sahabbai, saɓani, akwai inda aka gaya wa wani sahabi hadisin ya ce bai yadda ba? Shi yasa abun da yake wahalar da mu a wannan zamanin ba su ne sabubban saɓani na shari'a ba, sabubban saɓani na son rai. Shi yasa duk ƙanƙantar matsala 'yar ƙarama, wata ma ba ta da alaƙa da addini, sai ta rikite ta koma matsalan addini, daga nan sai ta koma matsalan tauhidi, daga nan sai ta koma matsalar wani ya shiga musulunci, wani ya fita a musulunci. Abin da ke wahalar da mu shine son rai a cikin addini, ƙarancin ilimi a cikin addini, hubbu shuhura, son a san mutum a cikin addini. Shi bai daɗe a harkar ba ma iya so a ce ya fi kowa. So da haka sai ya ɗauko waɗanda a karatun za su karantar da iyayensa da kakanninsa. Shi zai karatu gaba gare shekara 50 ba su ƙara nazari ba, amma sai ya ce shi zai musu raddi. In ku ya zo gabansu, to ko littafi ba wasali ba zai iya karantawa ba. Saboda me? Yana ga in ya zauna bai taɓa mutunci, so ba wanda zai san shi. So bari ya zama shi ta'aliki yake akan manyan malamai don duniya ta san shi. Ba da haka ake girma a ilimi ba. Ana girma a ilimi na farko da yin aiki don Allah, na biyu da neman ilimi tukuru don Allah, na uku da ɗaukan al'amarin ilimi mataki-mataki gwargwadon iliminka, na huɗu da koyi da na gaba da kai da mutunta su da kaddara su. Sai ka ga iliminka ya albarka, amma ba da taɓa mutuncin waɗanda time ɗin da suka fara karantar da addinin kai a lokacin maybe ba a haife ka bayan an haife ka ana sa maka ma pampers ne kai. Saboda yanzu shine matsalar masu karantar da addini, akwai wanda su 'yan pampers ne, ba su ma san time da ake kunzugu da napkin a haɗa tsumma ba. Dan pampers ne, amma yanzu har ya girma. Wani in za ka duba jikinsa da kyau, maybe bai gama zubar da gashin aihuwa ba, amma automatically ya zama a sheikh, saboda matsalar ba a regulating, babu wani authority da ke regulating wani shehi ne ko ba wani ba shehi ba ne. Shi kuma wanda bai karatun addini ba baya iya bambance ma wani mai ilimin da mara ilimin. Sai ya ɗauka duk wanda ya zauna a kujera yake magana addini shi ma malami ne. Amma inda kana da ido a addini, daga kajiya yadda ya ja ayar ka san bai karatun ba, in ya ja hadisin ka san bai ba. Wa inda yake da gyaran zuciya yana kaman wai yana jin kaki ne ko kuma yana jin wallahi ba haka ba ne, abun ne yake karantuwa, amma kai duk baka sani ba. Kuma in ya buga wasalin ba za ka gane ba. Wasali sai ya zo ya daka, amma baka fahimta ba. Ita matsalan ilimi ana yin ta ne da mataki-mataki. Duk waɗanda suka rigaye ka addini, ko ka saba musu a fahimta, ka riƙa mutunta su da girmama su da ganin darajarsu, kuma ka gane 'yan adam ne, suna iya daidai, suna iya kuskure. Mai iya kuma a wurin da kake cin mutuncinsu sun ma fi ka gaskiya, kai baka fahimci abin ba ne, saboda iliminka da shekarunka da experience bai kai ka fahimta ba. Maybe littafi ɗaya ka samu ɗan kutaib kai nazari a matsalar da kake taɓa mutuncin wanda fi ka, maybe ya duba littafi ya fi 100, kai baka sani ba. To amma saboda gaggawanci da zuci, daga ka samu pamphlet mai shafi 30, ka bi shi, ka ji yadda aka karanta shi, ka bi ta'alim, sai ka zama kai ma mai fatawa. Ba haka addini yake ba. Ana bin abubuwa a hankali. Abin da ke wahalar da mu a wannan society, wallahi al'azim, shine dalilan saɓani na son rai. Shi yasa muka duba littafin Kaifa Nakhtalif, shafi na 103 da 104 da 105 da 106, ya kawo dalilai guda tara na abubuwan da suke sa min mushkilatil hiwar ilal ikhtilaf, wato abubuwan da suke faruwa daga an fara dialogue ko an fara karantarwa, wane ya ce, wane kuma daga yaji sai ya fara raddi. Ya ce akwai dalilai kamar guda tara, manya-manya kamar biyar zuwa bakwai, su ne suke sa al'umma a cikin wahala a yanzu. Kuma in ba mu gyara su ba, haka za mu zauna duk matsalan addinin aka fara ba a gama da sai dai a ci mutuncin juna, a zazzagi juna, har ma a la'anci juna. Saboda me? Saboda zukatanmu cututtuka sun yi yawa a ciki. Daga cikin dalilan da ya kawo, ba laifi na faɗe su saboda munasaba. Na farko ya ce alƙati'iyya. Akwai abin da ake cewa alƙati'iyya. Idan masu karantar da addini suka zama suna da alƙati'iyya, to ba a gama warware matsala.
Sannan mabiyansu za su zama bol ne kawai, wannan ya buga can, wannan ya buga can, wannan ya buga can. Alqat'iyya shine mai karantar da addini ya riƙa feeling cewa qawli sawabun la yahtamilu al-khata wa qawlu ghairi khata la yahtamilu sawab. Shine mai karantar da addini ya zo ya bayanin ijtihadi. Bayan ya yi bayanin ijtihadi, sai ya ce maganarsa gaskiya ce, ba yadda za a yi ta zama kuskure. Sannan duk wani wanda ya saba masa, maganarsa kuskure ne, ba yadda za a yi ta zama gaskiya. Lokacin da mai karantarwa ya ɗauki kansa ya ɗora a kan kujerar naƙi, ya ce abin da ya faɗa daidai ne 100%, kuma matsala ce ta ijtihadi, to a nan ba zai fahimci gaskiya ba sai ya sauka a wannan kujerar, saboda tun farko ya fara da cewa ba yadda za a yi abin da ya faɗa ya zama kuskure. Shine alqat'iyya: qawli sawabun la yahtamilu al-khata wa qawlu ghairi khata la yahtamilu sawab. Magana ta gaskiya ce, ba ta ɗaukan kuskure. Maganar wani na kuskure ne, ba ta zama daidai. To wannan ba a munazara, ba ka kace na ce na ilimi da wanda yake da wannan matakin, saboda ba zai sauka a kai ba, ya riga ya bayyana hukunci, kuma ya saba wa manhajin Qur'ani na karantar da mu yadda ake hiwar. Shine in faɗi fahimta ta, in ka ji kai ma ka faɗi taka. Idan ka duba uslubi na Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Qur'ani da Allah ya koya masa, wallahi in kana da imani sai ya bugi kanka. Idan ka duba saha ta karantar da addini a yanzu, Manzon Allah fa da kafirai yake magana, sai ya ce musu, Allah ya ce: "Qul may yarzuqukum minas samawati wal ardi?" Sai ya ce: "Qulillah, fa inna aw iyyakum la ala hudan aw fi dalalin mubin. Qul la tus'aluna amma ajramna wa la nus'alu amma ta'maluna." La ilaha illallah. Wani sura wannan zai zama? Zai zama Suratu Saba dai ko Saba'i ne zai zama? Saba'i, aya ta 24 ta 25. Allah ya ce: "Kul, ka ce musu, may yarzuqukum minas samawati wal ardi?" Ku da kuka kafirce wa Allah, wake azurta ku daga sama da ƙasa, sammai bakwai da ƙasai bakwai? Ba su ba da amsa ba. Allah ya ce ka ce musu, annabi, "Qulillah", Allah ne yake ba ku arziki daga sama da ƙasa. Sai ya ce me? Ba gaban ba nan ba tukunna. "Qulillah wa inna aw iyyakum la ala hudan an fi dalalin mubin." Sai Allah ya ce annabi ka ce musu, wa inna aw iyyakum, ni ɗin nan ko kuma ni da wanda suke tare da ni, ko kuma ku da kuka kafirce Allah, ɗaya daga cikinmu na kan shiriya, ɗaya kuma ɓatacce ne. Annabi bai ce ni ina kan shiriya ku ɓatattu ba, sai ya ce ni ko ku, mu ko ku, ɗaya na kan daidai, ɗaya na kan ɓata. Da Allah dubo irin usulubi. Duk wanda ya saba da kai, sai ka ce ni da kai ɗaya yana kan daidai, yana kan ɓata, amma zo mu fahimci wake kan daidai ko ɓata. Ai ka kyautata masa, kuma zai zo ne da wankakkiyar zuciya. Amma ran da ka ce mu maganar mu final ne, daidai ne 100%, kai batatte ne, 0% ne kai, ba zai fahimci addini da haka ba. Ka duba usulubin Qur'ani. Annabi ya ce mu ɗin nan ko ku, ɗaya na kan ala'ala hudan an fi dalalin mubin, ɗaya na kan shari'a, ɗaya na kan bata. Duba kuma ayar gaba ta 25, sai ya ce me? "Qul la tus'aluna amma ajramna." Ba za a tambaye ku ba, ku da kuka kafirce Allah, amma akan abin da muka yi, ajramna, na zunubi, in mun yi zunubi. Allah ba zai tambaye ku zunubin ba, in ji wa? In ji annabi. Sai ya ce mu ba za a tambaye ku zunubin mu ba, amma su sai ya ce "Wala nus'alu amma ta'maluna", sannan mu ba za a tambaye mu akan aikin ku ba. Bai ce zunubin su ba. Da ya zo kansa sai ya ce zunubin mu ba za a tambaye ku ba, mu kuma ba za a tambaye mu kan aikin ku ba. Wannan fa da waɗanda suke ba musulmi ba yake magana, amma sai ya jingina wa kansa ajramna. Amma kansu da ya zo sai ya ce me? Akan abin da kuke aikatawa. Su da haka in ka ɗauki ajramna, wasu malamai sukan ce al'ithm yake nufi, in wani a cikinmu ya yi laifi. In kuma ka ɗauki al'ajir na lada ne, to idan muka yi aiki ba za a tambaye ku ba. Ku kuma bai ce akan zunubinku ba, sai ya ce akan aikinku. Amma ta'amalu ne ya ce akan aikinku, bai jingina musu me ba, Bai jingina musu zunubi ba, sai ce akan aikinku. Kaga wannan usulubi ne na Ƙur'ani. Mu ko ku, ɗaya na kan daidai, ɗaya na kan shirya. Amma ka duba mai maganar fa, Ƙur'ani ne yake gaya wa Annabi Muhammad, tsira da aminci tabbata a gare shi, da ya gaya musu, ka ce kai ko su, ɗaya na kan shirya, ɗaya na kan ɓata, amma ku zo mu binciki gaskiya a gane waye shiryayye, waye ɓatacce. Don Allah, in kai wa mutum wannan usulubi, akwai mutuntawa ko babu? Duba maganar da Allah ya ce, qul ta'alau, banda wannan, qul ya ahlal kitabi ta'alau ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'a wa la yattakhidha ba'duna ba'dan arbaba min dunillah fa in tawallaw faqulu ashhadu bi anna muslimuna, cikin Ali Imran aya ta 64. Ya ku Ahlul kitabi, ku zo zuwa ga wata kalma da za ta daidaita ni da ku. Bai ce ku zo ga musulunci ba, sai ce ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum, ku zo zuwa ga wata kalma da za ta daidaita ni da ku, mu zama ɗaya a addini. Sai ci gaba da bayanin a daga cikin wannan kalma ɗin, kar mu yi wa Allah shirka da wani abu, kada wasu su riƙe wani abun bauta koma bayan Allah a cikinmu. Amma muhalli shahid, ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum. Shi yasa alqat'iyya, mutum ya riƙa tunanin maganarsa kullum, ko da i'tiqadinka kana ga abin gaskiya ne, kana so kuma a fahimce ka, to sai ka ɗan sauko da kanka don wanda kake da saɓani da shi ya fahimce ka. Amma in ka hau kujerar cewa kai matsayinka 100% daidai ne, shi kuma 0% ne, ta ba bukatan ma munazara, ba bukatan a yi exchanging ra'ayi na fahimta, ba bukatan dialogue, ba bukatan debate. Don me? Ka riga ka ce kai 100% ka shine hukuncinka, so ba kai bukaci a fahimci gaskiya ba. Daga cikin dalili na biyu daga cikin mushkiloli na kace na ce na addini, akwai abin da ake cewa al'uhadiyya. Al'uhadiyya, al'uhadiyya shine mutum ya ɗauki ra'ayinsa ko ijtihadi, ba wai ƙata'an abu ne huto ƙarar a nassi ba, ijtihadi ne nasa ko na wani wanda ya rigaye shi, sai ya ɗauki wannan ijtihadin kawai shine gaskiya. Shine al'uhadiyya. Ita ce irin aƙidar da Fir'auna ya yi, shine wa qala fir'aunu ma urikum illa ma ara wala ahadikum illa sabilar rashad, kamar da yake cikin Suratu Ghafir kenan ko, aya ta 29. Ma urikum illa ma ara, ba abin da nake nuna muku ko koya muku sai abin da ni na gani. Wato abin da ya gani shine daidai. Iya daga cikin hatsarin uhadiyya, mutum ya ɗauki ijtihadi sai ya ce hadha hukumullah, wai ijtihadin yanzu shine hukuncin Allah, hadha shar'ullah, wannan shine shari'ar Allah. Duka uhadiyya ne. Sai dai ka ce wannan ita ce fahimtar ijtihadi da shari'ar Allah, saboda ijtihadi na iya canjawa, ijtihadi ana iya kuskure, amma Qur'ani babu kuskure a cikinsa, ingantattun hadisai babu kuskure a cikinsu. Shine al-uhadiyya. Fir'auna ke wannan, ma urikum illa ma ara wala ahdikum illa sabilar rashad. Na uku daga ciki shine illam takun ma'i fa anta ziddi. Wannan ita ce matsala ta uku da ke kawo mushkila a lokacin kace na ce na ilimi, shine in baka tare da ni to kai makiyina ne. In lam takun ma'i fa anta ziddi, in baka tare da ni to kai opposite dina ne. In dai baka tare da ni, kuma akan matsala ta ijtihadi, sai a ɗauki matsala a cikin sallah ijtihadiyya, sai a maida ita wata matsala ce gaba ɗaya kamar ta aƙida ko ta tauhidi da sauransu. Shine matsala ta illam takun ma'i fa anta ziddi. Sai a ɗauki matsalar fahimtar addini, daga wannan fahimta ta ijtihadin sai ta saka gaba tsakanin wane da wane. Gabar sai ta sa su manta duk abin da suka yi tarayya a kai na addini. Shine illar na uku, illam takun ma'i fa anta ziddi. Sai na huɗu daga cikin illoli din shine alkhaltu bainal mawdu' wa shakhs, shine a riƙa jirkita topic da ake da saɓani a kansa da kuma personalities. Maimakon a kalli topic din a yi magana, ya ce halal ne, wane ya ce haram ne, sai a duba shi wanda ya faɗi magana, a zage shi, a masa sharri, a masa ƙazafi, a masa ɓatanci, wani ma a kore shi a addinin.
Amma abin da ya faɗa, akwai sahabbai da ke da fahimtar, akwai tabi'ai da ke da fahimtar, akwai atba'u tabi'ina, akwai 'yan bayansu. Wannan shine hatsarin alkhaltu bainal mawdu' wa shakhs, ainihin gurɓata topic of discussion da kuma personalities. Idan wanda ya fatawa ta kuskure ne yake tare da kai, sai kai shiru kaman baka ji ta ba. Wane kuma bai tare da kai, to idan ka zo ka fara kumfan baki, wani ma a lokacin sai an kai shi jahannama. Shine hatsarin jirkita topic na addini da kuma mutane. Approach ɗinka ga wanda kake tare da shi na mutuntawa, wanda baka tare da shi kake zato shine na cin mutunci. Watakila fatawar da ya gabanin yayi wasu sun yi, amma baka zage su ba, baka aibata su ba, baka ci mutuncin su ba. Amma ran da shi ya maimaita shi kenan sai ka ci mutunci. Don me? Don hassada. Shine alkhaltu bainal mawdu wa shakhs, jirkita topic da ake magana da personality, mutuncin mutane. In za ka yi magana kan fatawar wani, ɗauki matsalar ta ilimin ka yi magana, amma shigo da shi mutuncinsa ciki ba addini ba ne. Shine alkhaltu bainal mawdu wa shakhs. Na biyar, alqa'aqatul lafziyya. Qa'aqatul lafziyya ya shafi irin aiki da munanan kalmomi akan juna. Mutum ya saba da kai ijtihadi, mai ka ce na ji wani dan uwana mai addini, Allah ya masa albarka, ya karɓi daidai ɗinsa, kuskurensa Allah ya gyara, ya yi fatawa kaza. Eh, fatawar da ya yi ita ce fatawa ta Shafi'iyya ko ta Hambaliya, amma gaskiya ijtihadi ne, babu nassi. Wannan fatawa akwai kuskure, amma ya ɗauki fahimtar magabata ne. Muna fatan Allah ya ba su lada ɗaya na ijtihadi, shi ma Allah ya ba shi ladan koyi da ijtihadin su, amma abin da yake daidai shine kaza da kaza saboda ga nassi. Kaga wanda ka masa wannan zai fahimta. Amma alqaqatul lafziya, na ji wani mutumin banza, mujrimi, dan duniya, ai daman shi ba Allah yake nufi ba, duk ishinsa kawai duniya ne. Shine alqaqatul lafziya. Topic din gabaki ɗayansa ba a yi addressing matsala ba, sai a fara shigo da wasu kalmomi manya-manya don a taɓa mutuncin juna da kuma ɗaukaka sauti. Matsala ce mai sauƙi, amma an ka je yana diri a kanta sai ka ɗauka hayaƙi yake fita daga kansa, amma matsalar gaba ɗayanta ijtihadiyya ce, kuma da abin da yake faɗa da abin da wani ya faɗa akwai magabata sun fi shurin masaki sun faɗe ta, amma sai mai da ita matsalar mai girma. Shine hatsari na alƙa'aqatul lafziya. Ita ƙarfin hujja ita take gamsar da mutane, ba ɗaukaka sauti ba. Ai abin da ya faɗa kuskure ne, ai daman mutumin banza ne, mujrimi ne, fasiki ne, ba shi yake sa a gamsu ba, ƙarfin dalilinka ne. Imamu Shafi'i, Imamu Shatibi, Imamu Ghazali, Shaykhul Islam rahimahullah, duka sun faɗa. Duba cikin Al-Muwafaqat, mujalladi na 2, namba na 167, cewa law kana al-ghalaba fil mujadala bisabbi wa shatam lakana al-juhalu aula bil ghalaba fi. Da dai cewa yin nasara a debate ko faɗan hujja kace na ce da ake na ilimi, cewa ana rinjaye ne a kada abokin gaba da zagi da bakar magana, ai da jahilai sun kada masu ilimi a debate, da saboda ba wanda ya kai jahili iya bakar magana. Amma suka ce ana rinjaye ne da hujja da kuwatul hujja, wa in kana sautu munkhafidan, ko da sautin ƙasa ƙasa yake, ƙarfin hujja ke rinjaye, ba kalmomin da kake aiki da su na cin mutunci ko ɗaukaka sauti ba. Na shida suka ce akwai abin da ake kira aljadal al'amiq. Jadalul amiq shine a yi ta jayayya mai zurfi, kuma idan ka duba wane ya faɗa, wane ya masa raddi, ya zazzage shi, amma in ka duba maganganunsu kashi 90 cikin 100 duk abu da suke faɗa. Shi wane da ya zo magana ya ce matsala ce khilafiya, wane suna ga kaza ne, wane suna ga kaza, sai ya faɗi abin da yake ga yarin jayar. Shi wanda zai raddin ko cin mutuncin sai ya zo shi ma sai ce ai matsala biyu ce, wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, amma ni na ce kaza, kuma sai ya ci gaba da bayani. Wannan shi yasa ake cewa idan za a yi magana ta ilimi sai an yi abin da ake cewa tahalilu muhallin niza, shine mu zauna mu tantance ina sabanin yake. Saboda in ka duba maganganun da ake ta yi, 90% duka the same ne. Kowa zai zo magana sai ce matsala ce da an saba da juna, amma kuma sai a shiga cikin magana. To sai an yi tahalilu mahallin niza, a duba ina ne wajen da ake da sabanin a cikinsa.
Sai a yi ƙoƙarin tahalilinsa. Eh, waje kaza da kaza mun yi tarayya, kaza da kaza, eh, duka mun yi tarayya, matsala ce khilafiya, wane wane ya ce kaza, eh, duk wannan mun amince, amma ina ne iya wurin da muka saba? In ba haka ba, sai a yi wata guda ana cin mutuncin juna, amma maganganun duk in ka tara kashi 90 cikin 100 duka daidai ake fada. Duk mahallin da za ɗin bai wuce 10% ba. Tahalila mahallin da za yana taimakawa wajen insafi, yin adalci. Idan ka bi ga matsala ƙadiyya kaza, mun dace da shi kan kaza a cikinta da kaza da kaza da kaza da kaza, a baga inda muka saba, sai kaga kun dace a matsala tara, ɗaya kuka saba a kai. Na biyu, yana daga cikin adalci da za ka yi, wanda ka saba da shi kar ka duba ita matsalar, duba abin da kuka yi tarayya da shi. Na farko, ya amince da kalmar shahada, ka amince da ita. Ya amince da gaskiyar annabtan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kai ma ka amince. Kaga wanda ya ce maka bai yadda da annabcin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ko yana ga mala'ika Jibril kuskure ya kawo masa wahayi, ba shi za a kai ba, kaga wannan akwai matsala mai girma. Amma wanda ya ce ya yadda da Annabi Muhammad annabin Allah ne, na uku, ya amince Ƙur'ani littafin Allah ne, sannan bai daga cikin masu cewa Ƙur'ani akwai kuskure ko an rage shi. Na huɗu, ya yadda da hadisan manzon Allah ingantattu. Na biyar, ya amince da sahabbai mutanen ƙwarai ne, baya tuhumar su. Ya amince da arkanul Islam guda biyar, arkanul iman guda shida, duka babu saɓani. In ka yi tahalila mahallin naza, sai ka ga abubuwan da kuka yi tarayya akan usul ne. Wasu al'amuran da aka saba, sai ka ga za ka masa magana da mutuntawa, don abubuwan da ake da tarayya sun fi yawa kuma sun fi nauyi, sun fi muhimmanci akan matsalar da aka saba. In ka masa itirafi da inda aka dace, sai ka ce mu duba mahallin niza, sai ka ga shi ma zai fahimce ka. Amma matsalar tamu shine sai mu manta duk abin da muka yi tarayya a kai, sai mu duba iya inda aka saba, kuma sai ya kai mu zuwa ga bid'antar da juna da ma kafurta juna a wasu lokuta. Wannan ita ma matsala ce wacce take mai girma. Tahalila muhallin da za iya da muhimmanci idan za a yi munakasha ilmiya. Wannan ina magana akan waɗanda suke da fahimta na addini. Amma wanda ya zo ce maka shi bai yarda da Qur'ani ya inganta ba, ko yana ga sahabbai mutanen banza ne, wal iyazu billah, ko kuma yana ga hadisan manzon Allah ma shara ne a fahimtarsa, to wannan kaga ai baka yi tarayya da shi a usul ba ma. Addinin ma gaba ɗaya shi addinin yake rusawa. Amma wanda ya amince maka da kalmar shahada, ya amince maka da Annabi Muhammad Manzon Allah ne, rukunan musulunci, rukunan imani, ya amince da gaskiyar Qur'ani, ya amince da ingantattun hadisai na fiyayyen halitta, ya amince da sahabbai, balma takaddun da kuke karanta iri ɗaya ne, kowa yake magana zai ce Maliku ya ce, Shafi'i ya ce, Abu Hanifa ya ce, Imamu Ahmad ya ce, rawahul Bukhari, rawahu Muslim, Allah ya musu rahama duka. Ai in ka duba tahalila mahallin da za su ga matsalar karama ce. In an ɗan ƙara haƙuri da kyautata wa juna, za a ƙara bridging gap, za a ƙara rage saɓanin da ke tsakani, kuma da izinin Allah sai a zo a ƙara fahimtar juna. To shi sa tahalila mahallin niza yana da matuƙar muhimmanci. Na gaba kuma na bakwai shine tadanni lughatal hiwar. Shine tadanni lughatal hiwar. Language na communication yana da muhimmanci. In kana magana da mutum da yake karantar da addini, musamman ma kai ka amince addinin yake karantarwa, ka riƙa magana da shi akan ɗan uwanka ne, ba maƙiyinka ba ne. Mu duba hadisi manzon sarki cewa masalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathalil jasadil wahid idha ishtaka minhu udhun tada'a lahu sa'irul jasad bis-sahari wal humma. Hadisin iya Bukhari, hadisi na 611. Manzon Allah ya ce misalin muminai wajen ƙaunar junansu da tausasawa juna da kuma mutunta juna kamar jiki ne ƙwaya ɗaya. Idan ɗayansu iya da matsala ko rashin lafiya, duka jikin sai ya riƙa supporting wajen da ba lafiya da rashin bacci da zazzaɓi. Haƙorinka ɗaya ne zai karye, amma sai fever ya kama jikinka, zazzaɓi. Me dalili? Duka jikin na nuna 'yan uwantaka ga haƙorin ne. To haka ake buƙata mu zama. Ana so mu zama yadda magabatan mu suke: fa in ra'ahu ala khairin baka faraha, wa in ra'ahu ala su'in baka alama. Idan ka ga dan uwanka akan alheri, ka zubar da hawaye don farin ciki. Duk alherin da dan uwanka ya samu, kana murna. Idan ka gan shi a damuwa da rashin lafiya, ka yi kuka don bakin ciki na damuwa.
But unfortunately, dan uwanka na murna ya ci gaba, kai kana bakin ciki saboda hassada. Shi yana bakin ciki ba lafiya, kai kana murna, Allah ya sa ya mutu ma, Allah ya sa ina ma za a samu HIV ne, a ce sabon Allah ya je ya kamu da shi, mu ci mutuncinsa. Duk wani abun da ya faru gare shi na jaraba, so kake zama sanadin sharri ne don ka ci mutuncinsa. Ba addini ba ne wannan, kwata-kwata ba addini ba ne. Kuma haka muka mai da al'amarin addinin. Don haka sai malam ya kawo, ana ce mun lokaci ma ya yi go, ya kawo aya ta 286: la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, laha ma kasabat wa alaiha ma iktasabat, ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولينا فانصرنا على القوم الكافرين. Aya ta 286 a Bakara. Kaga a ciki an karantar da mu in kuskure mutum ya, Allah baya kama shi da laifi a kai. Allah ta'ala shi sa mu wanye lafiya. Allah shi jikan iyayenmu da malamanmu. Waɗannan mushkilolin da muka ambata, Allah ya ba mu ikon gyara su, ya ba mu ikon son juna don Allah, da ƙaunatan juna don Allah, da tausasa wa juna don Allah, da kyautata wa juna zato, da kuma siffatuwa da kyawawan ɗabi'u da ake buƙata a lokacin da ake da saɓanin fahimta ko ake ƙara wa juna ilimi. Allah ta'ala ya ji kan iyayenmu da malamanmu. Allah ta'ala ya gafarta musu. ‘Ya'yanmu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu. ‘Yan uwanmu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu. Allah ya ƙara mana ilimi mai amfani. Addu'o'inmu Allah ya karɓa. Sauran ibadunmu Allah ta'ala ya amsa mana. Allah ya zaunar da mu lafiya a ƙasar mu, ya ƙara mana albarka, ya magance mana kunci da ake ciki na talauci da yunwa da rashin tsaro. Waɗanda amanar mulki ke hannunsu, Allah ya ba su ikon gyarawa. Allah shi samu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. والله تعالى أعلم. آمين آمين وإياكم إن شاء الله.